Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Allahu akbar. Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Daga mutuwarsa zuwa yanzu abubuwan da ya faɗa sai ƙara tabbata suke yi. Musamman yadda ya magana akan biyo 'yan biɗa da wasu malaman ahli sunnan da suke yi. Inda ko a rasuwar nan da aka yi ta kwana-kwanan nan da aka yi ta mutuwar mahaifiyar Asadus Sunnah, sai da 'yan biɗa suka je ta'aziyya. Inda aka gudanar da wasu ɗabi'u na 'yan biɗa wanda malam ya yi ta magana a kansu akan wallahi wallahi suke biyo 'yan biɗa. Haka zalika Dr. Idris ya sha yin magana akan 'yan fina-finan Hausa da masu raye-raye da waƙe-waƙe, wanda yake nusar da su abubuwan da suke yi sun saba da faɗin Allah da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda a nan ma wasu malamai na ahli sunna daga gefe guda kuma suke nuna musu ai ba wani sabo suke ba idan har sun kiyaye abu kaza da abu kaza, wannan ba komai ba ne. Wanda Dr. Idris ɗin har Allah ya karɓi rayuwarsa bai taɓa yaban wani ɗan fim ɗin ba akan suna akan daidai. Inda ko a cikin satin nan da ya wuce akwai wasu hotuna da suka dinga yawo wanda Ali Nuhu ya ɗau hoto da Dr. Mansur Isa Yalwa Hafizahullah, inda wannan hoton ya dawo da maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Sai kuma haɗuwar Abubakar Bashir Mai Shadda da Sheikh Kabiru Gombe a garin Gombe, inda har shi furodusan ke bayyana wa duniya cewa Sheikh Kabiru Gombe ya bayyana masa shi ma yana bibiyar kallon fina-finansa. Ga dai kaɗan daga cikin wani jawabin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin wanda zai tabbatar maka da lallai lallai akwai gyara a cikin lamuran nan. Ku dai saurari jawabin nasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda kana son manzo Allah, da ka bi tsarin sa. Domin wanda kake so dole ka bi tsarin sa. Ko matarka ne a gidan tana son ka, dole ta bi tsarin da ka shimfiɗa. Amma ka shimfiɗa tsari matanka ta kakkarya, ƙarya take, ba ta son zama da kai. Kagan kana son manzo Allah dole ka bi tsarin sa. Law kana hubbuka sadiqan la alata wa innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In dai muna son manzo Allah dole mu masa biyayya, mu bi tsarin sa na shari'a. An gane wannan? Tayyib, wani a gurguje. Bismillah malam.
Malam, ni ina ganin malaman biɗa su ma suna daga cikin wanda suka taimaka wajen kashe shari'a.
Malaman biɗa A sosai mana.
Idan akwai shari'a
Aka samu cikin malaman sunna ma suka taimaka wajen shari'a kan shari'a, balle na yan biɗa kuma. Ha, to yan biɗa wannan dillalan sharri, duk wata barna ban ƙasa wa yake goyon bayan ta, wa yake kafa ta? Yan biɗa ne. Saboda nisan su da sunnan manzo Allah. Kada kadan nan yau da ake ya cika ko ina suna goyon baya. Rawa nan da ake yi suna goyon baya. Kai riban nan ma da ake ci suna goyon baya. Ka taɓa ji dan biɗa na magana kan kana cin riba? Ka taɓa ji? Ka taɓa ji? Ka taɓa ji? Ha! Duk wata bankaura kai filafilai ɗina wa daure musu gindi? Yan biɗa ne. Yawancin su ma suke filafilai ma gidan yan biɗa suka fito. Yan dirama ɗin yawancin su wane ne su? Yan biɗa ne, gidan biɗa suka fito. Wa ke daure musu gindi? Su. Duk wata barna a ban ƙasa wala sai ka samu malaman biɗa suna goyon bayanta. In kai magana ce wannan yan tsanani ne, mu ke da to mu yan tsanani ne. Mu mun yarda da tsananin. Ko ku je yan lanko-lanko. Ku je. Mu da ba magana da muke ai yanzu muna magana wai waɗanda suke kiran su kansu malaman sunna ne, amma yan biɗa wannan condemn ne. Duk wani shari'a ban ƙasa su waye su? Ba su ba ne? Su ba suka nisanta mutane ga sunnan manzon Allah? Ba yan biɗa ba ne? Su ba suka nisanta mutane ga shari'a? Ba su ba ne? Barayin nan uwan tsintau duk su ne. Duk wani abu na da ake kwada tabbatar na gaskiya sai ka samu dan biɗa ya shiga social yana sukan abun. Ko ba ka ba ne? Su ne. Ka dubi duk karantarwa da yan biɗa suke yi, wallahi suna rusa abin da muke karantarwa na sunna ne, rusa shi suke yi. In mun yi magana kaɗe kaɗe ba kyau za su kare da hadisai na ƙarya. In mun yi magana filafilai ba kyau za su ɗauke musu a'a daidai ne. In mun yi maganar waƙa ba kyau za su ce a'a waƙa mai kyau ne. Ko ba ka suke yi ba ne kan? Rawa in mun yi soka su ce rawa mai kyau ne. Duk wani abu aka san musu aka siya suke tafiya. Shi yasa muke ce musu dillalan sharri. Dillalan sharri. In mun yi magana sa hijabi sai a'a sa hijabi ba dole ba ne.
Tafi kamar tarwada, sa gidan sauro. Har 'ya'yan shehu ne wallahi tallahi ba su sa hijabi a ƙasar nan, 'ya'yan shehu nan ƙasar nan. Amma dan iskanci da gansu da carbi a hannu suna kaɗawa sun fito gidan addini, amma matsiyaciya tsirara take. Ga abin da Allah ya wajabta a Qur'ani, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Doka ne Allah ya kafa wa manzon Allah wa matansa da 'ya'yansa, aka zo kan matan mu'minai. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi manzo Allah kenan, qul li azwajika, ga wa matanka, wa banatika da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'min, a ga matan musulmai gabaki da yudnina alaihinna min jalabi, su sa hijabi. Amma ga 'yar shehi tana tafiya tsirara da gidan sauro, su shiga kasuwa su fita kasuwa, amma dan iskanci ga carbi a hannu tana kaɗawa, wai wasu masu addini ne. Akwai carbi a Qur'ani? Ba za a riƙe carbi? Ya ce a riƙe? Kai kaga iskanci ne ko ba iskanci ba ne? Ga abin da Allah ya faɗa ka ki, ga abin da manzo Allah ya yi ka ki, kuma a lokacin wai kai ne masoyin manzon Allah. In ba Najeriya ina ke wani iskanci? Ina ke wani iskanci ba Najeriya ba? Mutum ya ɗauki rawani tire tire a kayi, ya take wando Jacob, wai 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 bai tura bid'a ne da tsaye da sunna. In ba Najeriya ya ke wani iskanci ba Najeriya ba? Ka gansu duk wannan su kaman baru. Jacob ke da izalan Jos, yan gargajiya. Wato wani mai kewa ba da tsiya, in ya ɗauko sama sai ya ɗauko ƙasa, kaman baruruka, kaman baru. Ko kuma ahli sunna ne. Ahli sunna, ka taɓa jin ahli sunna ya ƙi aikata abin da manzon Allah ya zo da shi, ya ƙi ba da muhimmanci akan abin da shari'a ta ba da muhimmanci, ya je ya ba da muhimmanci akan abu na al'ada, na al'ada? Ko ba haka suke yi ba? Kaga sai za wani lokaci muke ce musu ma kamar 'yan ɗariƙu suke, Jacob ne duka, ƙwaryan sama ne da ta ƙasa, ɗan Juma ne da ɗan Jummai, Hassan ne da Husaini, kawai bambancin dai kaɗan kaɗan ne. Saboda hakan nan tsarin manzon Allah, tsarin Allah shine shari'a musulunci. Yawwa, an fahimci wannan? Ba demokuraɗiyya ba. Demokuraɗiyya tsarin yammacin duniya ne, tsari ne na kafurci, kuma yana fito na fito da shari'ar Allah, yana fito na fito da shi. Dan ita demokuraɗiyya sunanta hurriya mutlaqa, kai abin da ka ga dama in dai baka saba ma constitution ba. Amma dan ka saba ma Qur'ani baka yi laifi ba, dan ka saba ma sunna baka yi laifi ba. Kawai ita demokuraɗiyya abin da ta ƙi ka saba ma constitution na ƙasa, yawa to lokacin ka yi laifi. Amma duk wani tsari na Allah in ka saba masa a wajen demokuraɗiyya baka yi laifi ba. Yawwa, a demokuraɗiyya ko mata aure zaka iya lalata da ita in ta yarda, ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Kuma a demokuraɗiyya duk matan mutum suna iya tafiya tsirara daga su sai rigan mama, ba laifi ba ne. Ko gane ba ne? Yawwa, a demokuraɗiyya ka yi bautan gunki, ko ka sara masa, ko ka kafe masa, ko ka yi goshi ƙasa, duk daidai ne. Ba ruwansu da cewa a demokradiyya ka saba ma Allah kishiya. A'a, su ma abin da suke buƙata ma kenan, saba ma Allah kishiya. Allah yana hukunci, mutane ma suna hukunci. Ko ba shi ne ake a majalisar dokoki ba ne? Allah ya sauwaka. Mutum da ya kawai za mu je karatunmu. Malam bismillah, kai ne last, za mu shiga, za mu je tafsirin mu. Ka riƙe surar da muka riƙe, suratul Amin. Game da mutuwar shari'a, sakaci ne da ko oho. Kuma wallahi ya ce maka wannan fitin da ya biyo bayan sake shari'a ɗin nan, ni wallahi abin da nake hango shine Allah jarrabe mu. Dan duk wannan fitinan sun taso ne bayan da aka daina amfani da shari'a, wallahi sunan suka taso. Wallahi shine.
Wallahi malam, da a ce an yi riko da shari'a, da yadda aka samu dama aka yi musulun musulun,
Da a ce an yi riko da shari'a, aka yi musulun musulun, haka aka yi da shari'a.
Bayan duk shari'a sai dai a ce ana National Sharia Commission ko National Hisba Commission na ƙasa wanda za ta mamaye duka Najeriya.
Kamar yadda ka faɗa, kaga 'yan bandit ɗin nan, Da ma sata mutanen nan, wallahi tallahi da shari'a musulunci ake ba za su yi ba, za su fara ba ma. Allah dai sa musu tsoron da ba su isa su yi ba, kuma in suka ce za su yi a hannu sai an kamo su. Ba ma za su yi ba. Ai ba za su yi ba. To amma tun da an yi watsi da tsarin Allah, to shikenan. Duk wani mai laifi shi ma ya ci karansa ba babbaka. Amma aka bi tsarin Allah, Allah ne zai hana shi, Allah ne zai sa a samu galba a kansa. Ai akwai waɗanda suka zo wajen manzo Allah suka musulunta, ina jin daga Bani Salim ne. Suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce sun karɓi musulunci, har suka ce a ba su makaranta Qur'ani su je su karantar da su musulunci. Manzo Allah ɗauki qurra daji sun kai 70 aka ba su, suka je suka kashe, suka tsere idanu, suka musu kisan walakanci, suka musu wasar yadda su. Manzo Allah ya ce a bi su a kamo su, kuma sai da aka samo su, sai da aka kamo su. To mu nan yanzu ƴan bandi in suka zo suka yi tsiya ba sata mutane, in suka tafi ƴan sanda suna kamo su, inda suke ma ba sa iya zuwa gurin. Wala da shari'a musulunci har inda suke gindin dutsen za a ji a musu kamun kaza, kuma Allah ya nuna inda suke. Daga waɗannan mulala aka kawo su ma ce a tsira idanunsu a kashe su, kuma aka kai musu su ma aka cire idanunsu aka kashe su. Almisil bil misil, tit for tat, abinda kai aikata shine. Yanzu ko Saudi Arabian kai barna, ai suna jin mu. Ko Saudi Arabian kai barna, wala kafin lokaci ga sai an kamo ka, ko jeji ka shiga sai an samo ka. Me yasa haka? Tsarin Allah, bin dokan Allah. In masu laifi suka sai kuma sai Allah ya ba ku iko ku kamo su. Amma kuma tunda kuma ba ku abin tsarin Allah, to shikenan, shikenan, ku ci kanku, ku ci kanku. Aba hukumar jahiliyyati yabghun, Allah ba inkari yake, isbam ne inkari. Shin yanzu hukunci kuke nema na jahiliya? Duk wani hukunci da ba na Allah ba sunansa hukumar jahiliya. Duk wani hukunci, duk wata doka ba ta Allah ba sunanta hukumar jahiliya ne, doka ne ta jahilci. Allah sa'o ba malam je.